Wata ƙungiyar siyasa a jihar Kaduna mai suna Mikati Support Group ta bayyana goyon bayanta ga ƙudurin tsayawa ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC, Shugaba Idris Mikati, gabanin babban zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. Ƙungiyar ta bayyana goyon baya ne yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a Kawo, Kaduna. Da yake zantawa da manema labarai yayin taron, mai ba wa ƙungiyar shawara kan harkokin siyasa Ephraim Nuhu, tare da ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar, Comrade Abubakar Idris, sun bayyana Mikati a matsayin gogaggen jagora mai ƙwarewa da zai iya ciyar da jihar Kaduna gaba idan an ba shi dama. A cewar ƙungiyar, ɗimbin gogewar siyasa da shugabanci da Shu'aibu Mikati yake da ita na sanya shi cikin sahun waɗanda za su iya magance ƙalubalen ci gaban da jihar ke fuskanta tare da inganta rayuwar al'umma.
Burinsa na zama gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar ADC ya ginu ne akan tarin gogewa mai yawa da kuma hangen nesa mai kyau domin ci gaba mai ɗorewa. Da wannan ƙwarya-ƙwaryen kyakkyawan tarihi da gogewa na Honorable Shu'aibu Idris Mikati muke ganin dacewarsa na riƙe wannan kujera fiye da dukkan sauran 'yan takarkarun da muke da su a cikin wannan jam'iyya ta ADC.
Ƙungiyar ta kuma yi kira ga sauran masu neman takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar ADC a jihar Kaduna da su janye takararsu tare da marawa Mikati baya domin ƙara wa jam'iyyar ƙarfi wajen samun nasara a babban zaɓen shekara ta 2027.
Muna ƙara jawo hankalin dukkan iyayen jam'iyya tun daga matakin ƙasa, jiha, shiyoyi, yankuna da mazaɓu da sauran 'ya'yan jam'iyyar masu kima masu ikon faɗa a ji da su tsaya tsayin daka domin tabbatar da abin da ya dace da kuma maslahar al'umma.
Da suke ci gaba da jawabi, Ephraim Nuhu da Comrade Abubakar Idris sun buƙaci 'ya'yan jam'iyyar da mazauna jihar Kaduna da su haɗa kai wajen goyon bayan Mikati. Suna masu cewa yana da tsare-tsare da manufofi masu amfani ga al'umma da za su iya inganta walwala da ci gaban tattalin arzikin al'ummar jihar Kaduna. Khadija Sani Haruna, labaran YCMC News.